Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
An kashe akalla mutane 13 a wasu hare-hare uku da Isra'ila ta kai a sansanonin 'yan gudun hijira da ke tsakiyar Gaza a cikin dare zuwa yau Asabar, a cewar jami'an kiwon lafiyan Falasɗinu. Jami'ai sun faɗa yau Asabar cewa jiragen saman Rasha da makami masu linzami sun kai farmaki a cikin dare a Ukraine, inda suka kashe fararen hula biyu tare da kai hari akan cibiyoyin makamashi da gine-ginen aikin jiragen ƙasa a faɗin ƙasar. Wata gadar da ta ruguje sakamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya da aka yi a arewacin ƙasar China ya yi sanadiyar mutuwar mutane 12 tare da ɓacewar wasu fiye da 30, kamar yadda kafar yada labaran ƙasar ta bayyana a yau Asabar.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu da yanzu za ku ji cewa 'yan bindiga sun kai hari akan iyakan Najeriya da jamhuriyar Nijar, inda suka kashe mutane.
Da shigo su da halbi, halbi na da shi sun ka shigo, da bindigogi na sun ka shigo, babu wani ajiye, halbi ɗaya suka kawai. Tun biyar sun karasa rayukansu, mutum guda a da rauni shi a galimi. To yanzu yadda suke mutane kan a cikin tsoro ƙwarai.
A Najeriya kuma za ku ji ƙarin haske da gamayyar ƙungiyar kwadagon ƙasar ta yi dangane da tayin da shugaba Bola Tinubu ya musu na mafi ƙarancin albashin naira 70,000.
Eto mun kai majalisar kolinmu domin mun kai musu tayin da shugaban ƙasa ba cin kuma lamunta da shi, da fatan Allah ya sa albarka.
Bayan nan muna tafa da shirin A Dawo Lafiya da Baba Yakubu Makeri zai gabatar. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniyar. An kashe akalla mutane 13 a wasu hare-hare uku da Isra'ila ta kai a sansanonin 'yan gudun hijira da ke tsakiyar Gaza a cikin dare zuwa yau Asabar, a cewar jami'an kiwon lafiyan Falasɗinu, yayin da ake ganin ana samun ci gaba a tattaunawar tsagaita wuta a birnin Alkahira. Daga cikin waɗanda suka mutu a sansanin 'yan gudun hijirar Nusrat da sansanin 'yan gudun hijirar Bureji, akwai yara uku da mace guda, a cewar ƙungiyoyin agaji na Falasɗinawa da suka kai gawarwaki zuwa asibitin Al-Aqsa Martyrs da ke kusa. 'Yan jaridan AP sun ƙirga gawarwakin mutane 13 a asibitin. Mace-macen baya-bayan nan na zuwa ne a daidai wani lokaci da ake begen gani a yaƙin da ya addabi Gaza, bayan da tawagar likitoci suka ceto jariri da ransa daga wata mace Bafalasɗina mai juna biyu wanda aka kashe a harin jirgin sama da ya fada a kan gidanta a Nusrat da yammacin ranar Alhamis. An kashe Ola Alkurd mai tsohon ciki mai shekaru 25 tare da wasu mutane shida a tashin bam ɗin, amma jama'an agajin gaggawa suka garzaya da su a asibiti Al'auda da ke arewacin Gaza da fatan ceto yaron da ke cikinta. Sa'o'i kaɗan bayan haka likitocin sun shaida wa kamfanin dillancin labaran Associated Press cewa an haifi yaron. Jaririn da har yanzu ba a raɗa masa suna ba yana cikin ƙoshin lafiya, sai dai yana fama da ƙarancin iskar oxygen kuma an sanya shi a cikin na'urar incubator, in ji Dr. Khalil Dajran. Mahaifin yaron ya samu rauni a wannan harin amma ya tsira da ransa. Jami'ai sun faɗa yau Asabar cewa jiragen saman Rasha da makami masu linzami sun kai farmaki a cikin dare a Ukraine, inda suka kashe fararen hula biyu tare da kai hari akan cibiyoyin makamashi da gine-ginen aikin jiragen ƙasa a faɗin ƙasar. Gwamnan yankin Kharkiv Oleh Syniehubov ya ce harin makami mai linzami na kiran Iskander ya auna wani cibiyar samar da ababen more rayuwa a ƙaramin garin Barvinkove da ke arewa maso gabashin ƙasar, inda suka kashe mutane biyu tare da jikata wasu uku. Sai dai bai bayar da cikakken bayani game da wurin ba, amma ya faɗa a manhajar aika sako na Telegram cewa sama da gidajen fararen hula 50 da gine-ginen gudanarwa da na kasuwanci su masu lalace a harin. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce dakarun Rasha sun harba makami mai linzami na Iskander guda huɗu a harin cikin dare. Dakarun tsaron saman Ukraine sun kasa harbo su. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wata gadar da ta ruguje sakamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya da aka yi a arewacin ƙasar China ya yi sanadiyar mutuwar mutane 12 tare da ɓacewar wasu fiye da 30, kamar yadda kafar yada labaran ƙasar ta bayyana a yau Asabar. A cikin 'yan kwanakin nan ruwan sama ya addabi yankuna da dama a arewa da tsakiyar China, wanda ya haddasa ambaliya da barna mai yawa.
Gadar da ke lardin Shanxi a arewa maso yammacin ƙasar ya lankwashe sakamakon ruwan sama da ya sauka ba zato ba tsammani da ambaliya a daren ranar Juma'a, a cewar kamfanin dillancin labarai na ƙasar China Xinhua. Kamfanin Xinhua ya bayyana cewa an gano dukkan mutane 12 da lamarin ya rutsa da su a birnin Shangluo a cikin motoci biyar da aka tsamo daga kogin da ke bin ƙarƙashin gadar. Ya ƙara da cewa akalla mutane 30 ne suka ɓace, kuma binciken farko ya nuna cewa motoci 17 da manyan motoci takwas ne suka fada a cikin kogin.
To nan ba da jimawa Baba Yakubu zai kawo mana ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. 'Yan bindiga sun kai hari akan iyakan Nijar da Najeriya, inda suka kashe mutane biyar a garin Dambu da ke cikin ƙaramar hukumar mulkin Bazaga ta gundumar Birnin Konni, kafin su arce da dabbobin garin, abin da ya sa hukumomin sojan yankin da masana harkokin tsaro yin kira ga mazauna wannan iyakar. Ga rahoton da wakilin Haruna Mamman Bako ya aiko mana.
A daidai lokacin da damana ke ci gaba da sabka a yankuna daban-daban na jamhuriyar Nijar, a daidai wannan lokaci 'yan bindiga ne da aka juma ba a ji ɗuriyar su ba a kan iyakokin Nijar Najeriya suka abkawa al'ummar garin Dumbu da ke cikin karamar hukumar Bazaga a cikin karkarar gundumar Birnin Konni a kusa da iyaka da tarayyar Najeriya, inda suka halaka mutane biyar yayin da guda ke cikin matsanancin hali a asibitin Galmi da ke cikin gundumar Malbaza, kamar yadda Halidu Asuman, hakimin garin Dumbu, ya mini ƙarin bayani.
To, wanda sun ka shigo dai ƙarfe 12 saura minti 10 sun ka shigo. Da shigo su kawai da halbe halbe sun ka shigo. Da ƙasa sun ka taho. Da shigo su da halbi halbi na da shi sun ka shigo. Da bindigogi na sun ka shigo, babu wani ajiye halbi ɗaya suka kawai. Mutum biyar sun ka rasa rayukansu, mutum guda a da rauni shi a Galmi. To yanzu yadda suke mutane kan so a cikin tsoro ƙwarai. Saboda kaga abin lamari ya riga ya lalace da an ci harkar bindiga ta kaga kai wanda bai da ba adda ba batun addata ba, batun bindiga na. To bindiga kuma ba ƙananan bindigogi na ba gari su mayya dukiya sun tafi da dukiya ta rabin gari duk sun kwashe ta. Ya ce to akalla kaga dai akwai mayya mayya raƙumi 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 uku a cikin mayya sun kai saniya 70. Samu jami'an tsaro su tsare mu ramu lahiya da wancan dai duk komai saka mai hujja na abu duk a zangana in dai ga rai kuma mai kuma.
Domin kiyaye iraren waɗannan matsalolin ne ya sa shugaban gundumar Birnin Konni kuma shugaban majalisar tsaron wannan yankin ya yi kira a kwanakin baya ga mutanen garuruwa da ke kan wannan iyakokin da su ɗauki matakan kula da abin da ke kai komo, kamar irin yadda babban birnin yankin na Konni ya girka kwamitocin 'yan ƙato da gora domin samun damar kare kai tare da gaugota shaidawa jami'an tsaro. Ga Kaftan Abubakar Ali Shina.
Wannan kuzari na ku ci gaba da neman ƙarin shi domin ku kare kanku, ku kare kanku kanin ku yi tsammanin wani ya zo ya kare. Abun da duk ya zamanto ya huto maka daga wani ƙetare ya zo zai cuta maka. Kai ka zamna ka ce a'a, ba ka iya yin komi sai iko ya taimaka maka. To kana tare da hatsari. Naka na cikin gidan.
A cewar masanin harkokin tsaro Malam Yusha'u Abdullahi, yana da kyau mutanen garuruwa da ke kan wannan iyakokin a wannan yankin su girka kwamitoci don fakon garuruwansu kamar yadda makwabtansu na tarayyar Najeriya ke yi, da zai sa da sun ga wani moci su gaugauta shaidawa jami'an tsaro don su kawo musu ɗauki.
Ya kamata a ce ko ina zamanto an kafa wanga kwamitin, saboda kwamiti yana da mahimmanci ƙwarai, wanda ba wai a zamana sai an ga wani abu ba a kira mutu. A'a, kwamiti in akwai shi ma da abu ya wakana ana kiran magabata da sauri su zo a gyara matsala. To saboda shine muke fatan Allah shi ba da sa'a duk a Nijar gaba ɗaya ya zamanto wanga kwamitin akwai shi.
Banda mutane biyar da 'yan bindigar suka hallaka, sun tafi da bisashe inda suka tsallaka shiga Najeriya, inda daga bisani suka sulale. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka, daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
Madalla, nan gaba kaɗan a cikin shirin za ku ji matsayin da majalisun kwadagon Najeriya suka ɗauka kan tayin da shugaba Tinubu ya musu. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Sannan a hankali layukan intanet na kamfanonin jiragen sama sun fara dawowa yau Asabar, bayan da dillalan sadarwa na duniya da bankuna da cibiyoyin hada-hadar kuɗi suka fada cikin wani rudani sakamakon ɗaya daga cikin manyan katsewar layukan intanet a cikin 'yan shekarun nan sakamakon sabunta matakin tsaro. Fasinjoji sun yi cunkoso a filayen tashi da saukar jiragen sama a ranar Juma'a don jiran labarai, yayin da aka soke tashin jiragen sama da dama. Kana masu gudanar da gyare-gyare sun kokarta don shawo kan lamarin bayan sabunta wani shiri da ake amfani da shi a kwamfutar Microsoft wanda ya rushe a faɗin duniya. Kamfanonin jiragen saman Amurka da dama da filayen saukan jiragen sama a duk faɗin nahiyar Asiya sun ce yanzu haka sun fara aiki tare da dawo da ayyukan shiga Hong Kong da Koriya ta Kudu da kuma Thailand. Kana galibi ayyuka na komowa kamar yadda aka saba a India da Indonesia da filin jirgin sama na Changi na Singapore ya zuwa ranar yau Asabar. Microsoft ya ce batun ya fara ne da ƙarfe 7 na yamma agogon GMT a ranar Alhamis, wanda ya shafi masu kwamfutar Windows masu amfani da manhajar tsaron yanar gizo ta CrowdStrike Falcon domin kariya daga masu kutse. A ƙarshe, ministan harkokin wajen ƙasar China Wang Yi ya shaida wa takwaransa na Canada cewa ya kamata ƙasashen China da Canada su inganta hulɗar da ke tsakaninsu, su dawo kan hanyar ƙulla hulɗar abokantaka bisa manyan tsare-tsare, a cewar ma'aikatar ministan. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar China ta fitar da yammacin jiya Juma'a, Wang ya shaida wa ministan harkokin wajen Canada Melanie Joly a birnin Beijing cewa dangantakar China da Canada ta fuskanci kalubaloli da dama a cikin 'yan shekaru da suka gabata, wanda ba abu ne da China ke son gani ba. Ziyarar kwanaki 3 da Joly ta yi zuwa yau Asabar bisa gayyatar Wang ita ce ziyara ta farko da wani ministan harkokin Canada ya kai a China a cikin shekaru 7. Wang ya shaida wa Joly cewa babu wani muhimmin saɓani tsakanin China da Canada, inda ya ƙara da cewa tabbatarwa da kuma raya dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu amfani ne ga jama'ar ƙasashen.
Baba Yakubu Makeri kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Madalla, gamaryar ƙungiyar kwadagon Najeriya ta ce ta yin ₦70,000 da shugaba Tinubu a matsayin mafi ƙarancin albashi da babu ne gara ba daɗi. Shugabannin kwadagon sun bayyana matsayar gabanin gabatar da ta yin ga majalisun kwadagon don gamsar da su amincewa da hakan ya fi a ala. Daga Abuja ga rahoton da wakilin Nasiru Adamu El-Hikaya ya aiko mana.
Wannan dai na nuna a karo na farko tun neman mafi ƙarancin albashi mafi yawa a Najeriya naira 615,000 ya sauko naira 477,000, shugabannin kwadagon sun mai da kuka kube ta hanyar yin na'am da tayin da gwamnatin ta yi. Bayan kammala ganawa, babban sakataren ƙungiyar kwadago ta TUC, Comrade Nuhu Toro, ya ce sun amshi tayin da gabatar da hakan gaban majalisunsu.
Eto mun kai majalisar kolinmu domin mun kai musu tayin da shugaban ƙasa ba sun kuma lamunta da shi, da fatan Allah ya sa albarka, amma a san bayan haka za a kai majalisa kafin sake dawo shugaban ƙasa da shi.
Eh, wato ma'ana amma dai comrade, ku shugabanni kun gamsu da wannan naira 70,000 ɗin?
A naira 70,000 ɗin nan da babu ne gara ba da ba isan ma'aikaci za ta yi ba. Ko kawai da mun san babu ne gara ba daɗi.
Comrade, amma ma'aikatan da kuna fatan za ku iya gamsar da su duka su amince da wannan kuɗin kenan?
Of course, a duk ma'aikatan mu suna da wakilai a majalisar kolin ƙungiyar ƙwadago.
Tuni ma'aikata na sassa daban-daban suka fara mai da martani da mafi sauƙi shine na nuna ba abin da za su iya yi tun da jagororinsu sun miƙa wuya. Malamin makaranta Muhammad Bello Nawaila ya ce ba wani tasiri da mafi ƙarancin albashin zai yi in an duba ɗan karen tsadar rayuwa a Najeriya.
Ya za ka ji? Za dai ka fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne, saboda ba yadda za ka yi. Idan aka baka 70,000 yanzu fa tukun 70,000 kan ya fito, sati ɗaya da ya wuce buhun gawayi 4,000 ne, yanzu ya kuma 4,500.
In ka duba za ga cewa nawa shinkafa ta ƙara a sati. Wannan kuɗin fa yana shigowa aljihu, za ga farashin kaya komai ya ƙara ne. So za ka ga cewa 70,000 ɗin nan da aka baka, maybe percentage ɗin da increment na abubuwan siya da zaka siya zuwa asibiti zuwa waye shi ma zai ninka. Sai ga 70,000 ɗin maimakon ma ta zama ma ƙari, asara za ta zamo maka. So ba wai muna neman 70,000 ba ne. In fact, in dai har ƙari za a yi, to tun farko yadda Labour ta fito ta bamu confidence ta ce 615,000 za ta nema, to mun ɗauka za a ƙarke a an yi tatabar za a ƙarke a 500.
Ita ma ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyin Arewa to CNG da ke mara wa gwagwarmayar ma'aikatan baya ta ce matuƙar shugaba Tinubu bai garan bawul ga lamurar walwalar ma'aikata da matasa ba, za a iya fuskantar ƙalubale.
Ta yaya kake tsammanin a yau abin da ake sai da shinkafa a cikin gida ma ta sama naira 80,000, 'yan waje tana naira 90,000 da wani abu? Ta yaya kake tsammanin zan kawo mutum naira 70,000 ka ce ka burge shi? Abubuwan da suka kamata shine duk wannan subsidy din da gwamnati ta janye, subsidy din na mai ne, na wutar lantarki ne, dukkan shi gwamnati ta maido shi.
Alamu na nuna batun neman ƙarin mafi ƙarancin albashi dai zai dakata zuwa wani lokaci don 'yan kwadagon sun yada gora sai komawa kan batun tsadar rayuwa. Nasiru Adamu El Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El Hikaya, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Ha kuma a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukan.